هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haɗurinmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ungwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Laraba 14 ga wata na Jumadal Akhira, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 5 ga watan 11 2025. Yau insha Allah za mu yi darasi na 61 ne ko? 61 cikin littafin Riyadus Salihin insha Allah. Muna cikin babul khawf ne na gani ko? Muna cikin babul khawf, cikin shi ne muke. Na jin tsoro ko bawa ya zama cikin halin takatsantsan tsoron abin da yake gaba ko halin da yake ciki. A sati da ya gabata ƙarshen hadisin na Abi Barza na bayanin gobe kiyama bawa ba zai gusa ba daga inda aka tseda shi sai an mai tambaya akan abu huɗu: kwanaki akan me suka kare naka da aka baka, ilimi da ka sani masaniya kan addini wani aiki kai da abin da ka karanta, kuma dukiya daga ina ka samo ta, kuma tambaya ta huɗu a ina ka kashe. Cikin tambaya ta uku ne daga ina ka samo, daga ina ka kashe, sai kuma ƙarihi gangan jiki da Allah ya baka lahiya mai kai da ita. Shi ne abin da za mu tashi. Kahin nan jiya ɗan uwa duk da ya mun message ban karanta ba sai bayan mun ƙare karatu kan mas'alar nafila. Ce yakan ga mutane mahi yawa wajen nafila suna gaugauta ta ƙwarai saboda nafila ce. To idan mun dai mijin karatu wajen malamai mas'alar hadisin asali da aka tana musu sala, ai nafila ce ba farilla ba ce. Ya zo ya salla a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wa Annabi sallama, manzo Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai salla har yanzu ba kai salla ba. Kenan har ma sabanin su a wajen magabata ko zaman sahabbai ko halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su nafila ce suke tsawaitawa. Nafila ce hatta mun karanta addu'o'i ma na buɗe sallata suna da yawa. Nafilar sun yi tsawaita ta ma akan farilla. To gaskiya wannan ɗaukar nafila ce ba shi ba ne ba ya sa ka yi ta babu wace dole ya kai muka yi gabare masu. Eh, me yasa dole? Kamar sai dole ya kai kuma ka buga babu ko ka zo ka shiga sallah. Gaskiyar magana yanda ake neman kyautata sallah ta farilla, ita ma nafila sallah ce haka ne. Kuma na ce muku masu a wajen aikin sahabbai da magaza ga su ita ma suka hijja ko balle liman har ma su kaɗai kin za ka ga sun hijjan nafila akan sallah ta kaga misali ta hajji ko sauransu. Kaga annabi hawada yake kan dogo sallah ko, amma nafila wa me sai zama su ta hiye shi ana da wannan nafila ana tarawih gajera, ai dogo yake haka haka kawuwa suna gajiya ko wanda zai iya zo nufi iya kai zo ba a zargi liman dan na tahajjud ko tarawih dan ya dogo sallah a zargi shi, a'a da wannan mai iya wani Na bai iya kashi a gida ko ya zama na ma ba laihi bai ka zama na ma ba laihi ba aka yi kani an nisa baka tashi ba laihi ba kai. Da haka kenan ya kamata a kyautata nafila yanda ake kyautata sallah ta farilla. Har ma da mun diba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa gobe kiyama bayani ya tabbata ba wani shubha kan shi ko saɓani kan shi cikin ayyuka da ake farawa bawa bincike sallah ce. Ana bayanin wajen ɓangaren haƙoƙi ne ake fara bincike mas'ala da take da alaƙa da jini. Wannan tsakanin haƙoƙi ne alhuquq tsakanin bayi, ka mai sata, ka yi da shi, ka yi da abubuwan da kawa ɗan adam, haƙƙi na ɗan adam. To gobe kiyama haƙƙin da Allah yake fara hisabi bincike kan shi kan haƙƙin jini ne. Ka wasa mai hanci ne, ka wasa mai baki ne, balle magana kisa gaba ɗaya. Wannan shine ake fara ɓangaren hukuk. Amma ɓangaren ayyuka da ka zo da su na gobe kiyama za a auna aikinka, a bincike aikinka, duk aikin da ka zo da shi, kaya haji, kaya zakka, kaya waye, kaya wane ne, kaya azumi, Allah duk wannan dosan ba a ɗauko kowanne na sallah za a fara ɗaukowa. Kuma idan baka sha ba a sallah sauran baka sha. In sallah ba ta yi ba to ya kaje inda baka so ya daga ba mai za yi. Ita ce farkon tashi. In ba ta samu ba sauran ba su tsira da kai. To annabi sallallahu alaihi wasallam labarin sallallahu alaihi wasallam cewa idan an zo da takardu na bawa na sallah sai aka bincika akwai matsala, malaku za su ce ya rabbi wannan bawan naka ha ɓangaren sallah akwai matsala, balle a yi gaba. Allah zai ce mala'iku ku diba cikin nafiloli da yi, ku ɗauko ku cike gurbin farilla. To kaga kaje babu nafila ta kirki, kaga mai yawo, balle an zai wa sallar ta ga ta nan dai, ga ta nan dai. Gaskiya a kula da nafila kware. Kuma mun karanta ruwaya baya cewa yin nafila bayan kayi farilla iya ƙara kusanta bawa da Allah. Eh, iya ƙara kusanta bawa da Allah yin nafiloli. Allah ce muke mu. Sai kenan hadisi da za mu tashi yau insha Allah na Abu Huraira. Darasin muke na 61 cikin Riyadus Salihin insha Allah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin tuhaddisu akhbaraha cikin zalzala. Summa qala, sai ce masahabbai a wannan gaba ta yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ya ce atadaruna ma akhbaraha, kun san da Allah ya ce ƙasa za ta faɗi abin da aka yi a samanta. Ya ce sahabai kun san menene labarin nata da za ta ba da? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka mai da wannan masaniya ga Allah subhanahu wa da manzon shi da musu tambaya. Nan gaba yan uwa kalmar idan aka ma sahabbai tambaya, annabi suka annabi suka wannan tambaye suka mai da mishi da cewa Allah wa rasulu a'lam. To a yanzu kai malam ko kai mai karanta ya kama tambaya me matsayin kaza baka sani ba, ta za ka kun Allahu a'lam. Haka sahabbai Allahu a'lam kun ban sani ba, Allah shi ne mai sani. Annabi shi ne sahabbai suke gaya ma haka, kai Allah da manzo suka yi sani, ma bayan shi ya ce Allahu a'lam. Wannan shine abin da yake a dafkin malaman sunna kenan. To da suka mai da sani ga Allah da manzon shi, qal sai yake ce musu fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin aw amatin bima 'amila ala zahriha. Shine ƙasa za ta yi shaida ga kowane bawa ko baiwa kenan mace ko namiji, kowa ƙasa za ta mai shaida akan abin da ya aikata a samanta. Za ta rinka cewa ta ƙul amilta kaza wa kaza fi yawma kaza wa kaza fa hadhihi akhbaru, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Annabi ya ce wannan shine labarin ƙasa. Dan wa dan Allah gabawa dan Allah kai tunanin wannan al'amarin. Ƙasa daga ba da labarin abin da duk aikata, kuma labari ne tabbas ta Allah ka je a gaban a hilin kiyama take cewa ne rana kaza kayi zina ko kayi sata ko ka sha giya kayi kaza kayi abu dai na mara kyau ta riƙa zano maka. Ta Allah ka sa akwai tashin hankali, don shi abin tsoron kenan, akwai tashin hankali wannan magana. Ƙasa za ta huɗu bayan gaɓaɓuwar sauransu. Wannan ƙasa duk inda kake waye zai shi dole ɓoye ma ƙasa abin da yake. Ɗan wa ɗan adam ne kullum abu iya ƙara maka imani, kaga wai ɗan adam ne yanzu zai wata na'ura a gari ko a unguwa ko a wani gida, duk abin da kuke rayuwa ku tana alsiri, sai a baka na watanni in kana so watanni, duk abin da kai kace kanka da wutarka ya baka. Na'ura ce, kuma na'urai aka iya na'urar babu ita ma a ɗakin ka, kuma wani abin zai iya shiga rayuwar ke shiga inda kake ɗauke ka, ba ya sa da gatan kana kallanta ba, a'a wannan duk akwai ko inda ci da ci gaba ta ba ya akwai ta nan ba, akwai abin da ke zai amfani zai shiga wani wuri mai nisa ƙasa ya ɗauko abin da yake ciki ba tare da a can akwai wata na'urai. Kurin ƙari na'urar zai shiga inda abin ya ɗauko labarin, ya ɗauko hoton da sauti da komi. Ɗan adam ne yake wani abu a sama gashi kana kallo ba gadama, kayi kaza kayi kaza kayi kaza. Wannan kwai dai kamera wannan kuwa ta sama aya, kamera ta tsaro ta surveillance ta ishe kakorin aya ga maganar kiyama. Mutum ne na adam, duk abin da ta wuce kun tana nan dakurin, duk abin da ya wuce nan ga tana tana komai tana da. An auna ga an zo an sa ƙarhe 6, me ya wuce a ƙarhe 6:40 daga an maida ba kun hadin shi ga kunan kuna yi. Wannan ɗan adam ne, haka yi mutum tsoron Allah. Na baka misali a nan a Saudiya aikin haji, sai wani mutumin na ƙasa makwabciya suna zamne wajen wata mai abinci, sai 'yan kwame suka zo aka watse da gudu, mai tuwoci da kuɗi a wajen sakin ta yadda ta tsere tana ta kanta, saka ya ɗauka ya ɓoye, ƙura ta kwanta an dawo babu kuɗinta, ina kuɗi babu, wa ya ɗauka ba ana son da ke wancan kai ana akwai kamera ta sarwansu, akwai kamera ta abu, a ji a ɗauko ma, a ji a diba ma. Kuɗin aka tayar da jama'a, aka tayar aka ɗauko, aka sa, aka maida, aka maida baya, aka maida baya. Ana zawo, ana zawo, kuma ga an zo sun watse, tare da sak, shi ya zo ya ɗauka gashi nan. Kuma tare da wace dama wani na ga maka wani, dama wani na ga maka ba su kawo su. Kurin gashi ba gadama, ba magana garadama. Ba garadama, kurin gashi ta maido, gashi barawo, ba magana gadama. A hannu ne sai a yanke yanzu. To wani mutum ne dan adam yake ɗaukan to bale maganar Allah ya ba ƙasa umarni ta ɗauki ko mun ga. Shi yasa ka wannan ruwaya a baban mutum ya ji tsoron Allah, ya tsoron tsayawa gaban Allah subhanahu wataala. Zaka tsaya gaban Allah, kun ba wani abu naka da yake koyuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi annabi ya ce labarin nata shine za ta ba da labari, za ta ce kayi kaza, kayi kaza, rana kaza, rana kaza, har da rana, kuma duk abin da ka aikata. Haka kenan abin dole bawa ya tsoron tsayawa gaban Allah a same ka da irin wannan. Shi aka ce muraqaba. Duk mutumin da mai imanin da bai san muraqaba ta Allah ba, komai yana yi. Amma bawa in yana da shu'urikin cewa din da yake iya tare da Allah, to la yakan taimaka maka wajen saban Allah. Domin su da yawa mutum iyayi ne dan ba a gani ba, ko dan ba an gane ba. Inda ya san za a gani ma a gari, za ga abu da yawa ya rage shi. Dama ko cikin jama'a ko ya kewaye wani wuri bai so a sani, kan mutunci zai bai iya kewaye kewaye. To in ka tana duk inda kake wannan Allah shi iya ganin ka. Irin da ake misali na ma'aikata na damfara ko cin hanci da ko aka ce duk yanda hukuma ta yi, in ba imani ba, ba abin zai hana ci, ba abin zai hana cin hanci da rashawa. Sai Allah ko sai imani kurin. In ba imani ba, domin shi wanda kawai doka ina ki a cikin buro ne za ku yi daga kai shi, to wa za shi hudi da wahala ya tari. In akan hanya ne, daman ka gama takardun da kuɗin ka mika mashi ba mai gani, haka ya zage sa aljihu. Wa zai waje kaza ka zo ka ce na bashi kaza, ko zai ce ka bani kaza. Amma Allah ya gani. Idan mutum san da haka, To ko ka tsaya na baro ko a ina kake, ka san wannan abin da kake an kun babu kyau, shi Allah iya gani. Sai ga mutum yanzu aikin banza, iya cikin dare, ya da dare a yarin dubu wata unguwa, iya kewaye kewaye a shiga nan baka ga shiga shi duk iya kewaye kewaye, iya kauce ma idan wani mahalu mai kashi da wutsari wanda bai mai komi, amma iya tsoro ya gan shi. To inda wani a lokacin inda iya da tunanin Allah yana ganin shi, kaga da ya rage. Wani mutum sa muraqaba a kanka, Allah iya ganin din da kake, wallahi iya taimaka maka wajen barin saban Allah. Allah taimake mu. Kuma ka iya taimaka maka wajen yin aikin Allah, domin ka san Allah iya gani da abin da kake iya gani, eh zai baka lada, baka asara. Eh shi da dan aikin Allah, babu aikin banza, aikin Allah babu tabewa, ba a zuwa ga maka da Allah, ba a zuwa maka makala ma wajen Allah a ce Allah ya kaza kai kuma na kware ne. Shi da dan aikin Allah, daɗin ibadar Allah, babu zuwa irin na ɗan adam za shi kayan aiki, kayan aiki da san abin siyasa, za ga su ne gaban siyasa, suka buɗe siyasar ma su ne a gaba gaba, sai ga kuma an zo an yadda shi. Wani ya je mai ƙarya shugaban ko ya ba ko an je kai ƙaran shi, sai gan shi ba kowa ba, sai ga wani ba zo shi na gaba gaba, wani ya ƙarya ce ba ya mishi, ƙarya ce game da shugaban, amma shi Allah ba zo a mai ƙarya a ci Allah wani kaza kaza wai ba shi Allah. Kuma duk abin da kai nan za ka iya ma kuma a butulce ba kai aikin ba, ko kai a banza tashi tashi aikin banza, amma wajen Allah ba aikin banza. Duk abin da kai Allah zai saka maka. Shine daɗin ibadar Allah, bawa mai imani samun nutsuwa. Duk abin da ke na ibada iyaye cikin nishadi, aiki ne ba aikin banza. Kuma dama Allah san zuciyarka, kai dan shi, dan shi kai ya sani, kuma Allah bai taɓa da kai. Daɗin kenan muraqaba, mutum ya san Allah yana kallon da abin da yake. Allah taimake mu. Sai ruwaya ta gaba. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kayfa an'amu wa sahib al-qarn qad iltaqama al-qarn wastama'a al-idhn mata yu'mar bin-nafkh fayanfukh. Annabi sallallahu alaihi wasallam أتى فكأن ذلك ثقل على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Abin da yake ruwayar Abu Sa'id ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa sahabbai kayfa ana amu wa sahibu al-qarn qad iltaqama al-qarn, ya ce ta yaya zan samu nutsuwa in shantake alhali wa sahibul alqarn, sahibul qarn shi wa mai kahon kina mala'ikan Israfil wanda aka ba kula da ƙaho, shi mai kahon mana kahon busa za ta shi nufika fi sur, wannan shi wa mai kahon annabi cewa tuni qadir taqamal qarn, tuni ya sa kahon a bakin shi, kahon a bakin shi yake, kuma sa wanda yayi wastama al idna mata yu'mar bin nafar fayanfukh, kurin iya shurare yanzu, kurin shi shurare yake iya jira a ba da umarnin busawa, kurin ya busa. Ya nace a wannan halin annabi ce ina mai jiran wannan abun zai shantake shi kenan kurin ko aka haka baiwa annabi ce baiwa an samu ga abin da yake jira. An magana kenan. Yace wannan abin da annabi ga masu sahabbai, Abu Sa'id yake cewa fa ka anna zalika taqul ala asrar, wannan abin kware yawa sahabbai yawuni abin ya musu yawuni kware sun tsorata. Annabi ya lura da jin tsoron su kan abin da ake ciki, sai ce musu kurin ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana kuma madalla da kama Allah abin dogara. Yace alqarn huwa suru alladhi qala Allah ta'ala wa nufikha fi sur. Qarn da annabi ke magana shine ƙaho da yau da asur kin ƙaho ne, kama ne ma da kuma sai mai tawili. Yace shine kahon da Allah yake magana wa nufikha fi sur, shine ake magana tunda mala'ika Israfil kuma shi ake cike nan kurin busa ya busa. Wakaza fassarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka annabi ya fassara wannan asur kin alqarn. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khafa adlaj wa man adlaja balaga almanzila ala inna sil'ata allahi ghaliya ala inna sil'ata allahi janna. Rawahu Tirmidhi.
Abu Hurairah ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khafa adalaj, don wanda ya ji tsoro yana bin harkon dare. Nan mai karin magana ne, idan kana cikin balaguro kana tsoron kwana a wani wuri da bai dace ba, a daji ka samu matsala ko wani abu dai na tsoro sauransu, to duk mai wannan tsoron hanya yana huta tun farkon dare don ya kai kayan abu ya kai masaukin da yake so cikin lokaci, kayan lokacin da yake tsoron. Nan cewa da ya ce man khafa adalaj, wanda ya ji tsoro iya huta farkon dare, wa man adalaj, wanda kuma ya huta farkon dare, balagal manzil, zai kai wurin da yake so cikin lokaci. Nan menene kenan? Ɗabi'a, duk abin da ka san akwai matsala sai kai mai shiri tun da farko. Kana tsoron kaza, kana tsoron abin da ke gabanka, wanda shiri kai yanzu baka zama kara zumi, wanda shiri kama kiyama, wanda shiri kama lahirar. Duk mai tsoro shiri yake a taƙaice kurin. Duk mai inda mai zama tsoro ne to shirin yake kayan abin tsoro yanzu zai nemi kauce mana abin tsoron. Sai bayan ya wani magana sai ce ala inna sil'ata la ghaliya. Ka san Allah kalma ce ta jan hankali, muna ce a shurara ko ce hehe a Hausa, ana jawo hankalinka ne har tambayi tambayi. Inna sil'ata la ghaliya, lalle sil'a kaman wani abu ne na saidawa, haja ta saidawa ta Allah, kayan saidawa na Allah tsada gare shi. Yace ala inna sil'ata lahi aljanna, haja kin da Allah na muke magana, kayan saidawa na Allah mai tsada shine aljanna. Mai san aljanna yanda zaka yi tattalin kuɗi, he an ba da he aka ba da kuɗi mai yawa dan ka sayi wani abu da ke mai tsada. Kenan aljanna tana buƙatar aiki, tana buƙatar dagewa. Yanda abu mai tsada ake tattara kuɗi dan a sayi shi, an haka na san abin wannan. Shine nan karan maganar cewa mai tsoro iya tattalin, iya shiri tun da wuri, bai makara taƙaice. Sai kalma ya ce adalaj bi iskan dal wa ma'anahu sara min awwal al-layl, da ya ce adalaj kiman tahiyya farkon dare, wal murad at-tashmir fi ta'ati wallahu a'lam. Ma'ana magana dai a zagi zagi ne wa a cikin da'ar Allah. Mai at-tashmir asalin kware hannun riga ko kware za a daga kawai mutum ya shirin gudu ai zai kware, ko wanda ya daga ko daga zane ya riki da kyau, shin tashmir kenan shirin da yau aiki. Ma'ana ana nan kenan dagewa wajen ɗara Allah, shi ne ma'ana hadisin duka da ya kawo. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati huffatan uratan ghuralan. Qultu ya Rasulullah الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض؟ قال يا عائشة الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. وفي رواية الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض. متفق عليه. عائشة رضي الله عنها تنا بعد labarin cewa taji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shine sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamah, za a tado mutane ko tattaro mutane gobe kiyama huffatan babu takalma, shine huffatan hafi mana ba su takalma, urratan babu sutura, ghuralan babu sallatu. Kenan dai kamar da aya take ciki, kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin, cewa yanda kazo haka zaka komo, inda kazo daga cikin ma'aihiyarka haka zaka tashi hilin kiyama, babu komi tare da kai. Manzo na ke ba labarin wata ruwa ta musulunci cewa harkon wanda za a fara sa ma sutura gobe kiyama shine Annabi Ibrahim alayhi salam, shine harkon za a fara sa ma sutura. Kowa ba mai zuwa da wani abu riga balle mai aljihu dubu. Eh, wannan duka daman ƙarya ce kurin, ƙarya ce dan wara. Ba mai zuwa da kaya, Balle wai wani Shehu ne wai aljihu dubu, riga mai aljihu dubu, kuma kowane aljihu dubu mutum 70,000 yake ɗauka, shi kaɗai zai kwashe miliyarukan mutane. Da haka kinsan duk wanda ya bi shi kurin shi ke dan kun aljanna ce. Wani malami cikin malaman iya bayani wai ka san kurin mutane aiki da tatsiniya tatsiniya, sai ka ce mutum dan ƙwaya. Allah ya ce mutum dan ƙwaya bai hankali, da hankali bai yana magana. Wai wasu fatalar ba ma ka bi shi ba, suka ce idan ni misali na shiga wannan riga na shehun wannan, da ni da uwayena, uwayen uwayena, ɗiyana, ba ɗiyana ba, ina da mata huɗu, kowace da ita da ubanta da ƙanninta duk yan gidansu, ko na sake da hudun gaba, na sake wani hudun gaba, na armo su huɗu, in nawa na arama matan da su da uwayensu duka ko aljanna ce kai tsaye, an ƙare ko gina aljanna. Kaga dole mu yana abun, dole ya shiga taka, dole ya shiga na saba ma Allah, dole ya komi tana ci an mai garanti, an ce kun shi na aljanna ne gurin, kuma an ce bai shiga wuta. Tana abubuwan ya cikin rudin shedan, shedan ya yaudare su, ya sa Allah shi da mu dai kurin. To Aisha da Annabi ba da labarin ya ce za a tado mutane gobe kiyama hufatan uratan ghuralan, babu kaya, ma'ana sa yanzu ya Rasulullah maza da mata jami'an a wuri guda, yanzuru ba'dhum ila ba'd, suna kallon juna. Su da bayanin an ce su an can mata ne masu mutunci sauransu, an can zamanin mace tana tsananin kumya. Hadisin Ummu Salama, annabi sallallahu alaihi wasallam da ta mai magana ta sutura, ta sutura su, ya ce ku sake shi arqina shibra, da ke dani guda ya taba kasa. Ta ce Rasulullah yanka shi falqadam, ya Rasulullah in aka dani guda kafa za ta iya bayyana, iya ya ɗauko ga kafa, ya ce to ku sake shi zira'i guda dan sutura. Matan sabai in wa'azin wannan ya ce mako ce ya ce Allah ta ce mako nan su matan hijabin su wannan ba ne wani hijabi ana ga ana kumshi haka suke ana ga hijabi kumshi, wai wani bashirin mata ba ta sa katuwa ta rihi kaf, amma kuma nan ana ga kumshi a kafarta banza kenan. Saboda huska akwai saɓani kanta, akalla akwai saɓani kan huska ko wanda ga musabi ce daga to ba saɓani kawa al'aura ce, amma za ka ƙawata da zane da komi, amma wai ariya katuwa a ana wanda ba gaskiya ba ne ba. Kawa al'aura ce ta mace, kawa al'aura ce da ake magana safa ta yi babu ne, da ake ta sun safa babu, safa ta yi babu ne da buɗe gwanin safan, amma mace ta sallah kawa kadama abu babu, ba sallah, babu sallah, ki sallah kawa abu dai babu sallah. Kuma haka bai dace ki huto waje kawai a waje, dole ki ri ko ma da me kawa al'aura ci, kadam al'aura ci. Don mata su gyara masu sutura, ba ki rihe sama ba kuma ki rihe huska kuma abin da musabi kin buɗe kawa, dole a rihe kawa. Balle mata masu hawa inji, balle masu hawa inji, ku sa wando, balle ibn ku sa wando ma, sai su sa wando ba, sai ga hijabin dago kuma kawa duka dan buban a waje, ba ban zani bi dace ba. Dole ki sake ko ki ko hasawa injin, amma kina taya titi kawai ki a waje, damtsan kawai ki a hili bi dace ba. To na akalla a sa wando ko a sa wata saba ta ri har sama, amma ki huto kawa a buɗe gaskiya shirme ne, laihi ne. Ummu Salama da Annabi ya ce mata ku sake shi, ta ce Rasulullah zira'i shibir guda dani hijabi zai kawa ta bayyana su, to ku sake shi zira'i guda. Kenan su matan sa abin da yake taba kasawa zira'i guda, zira'i guda sai ta kasa take ba a jikin take ba, a kasa can kasa take, zira'i guda a kasa take. Riba zama me yasa hatta ga fikin Malikiya na ta ci mun sanar da ke mana zailul mar'a cikin abin da aka yi rangwame in suka taka najasa ba sai an wanke ba, kasa tana tsarkakewa. A akwai zailul mar'a wal khuf, duka suturar mace ta kasa ko a fikin Malikiya me za ka hana magana ba lahi ba mace ta kasa sauƙi musulunci aka ce idan mace ta bar najasa ma kadara ta bar najasa ko da hijabin ta ya bar iya tana share kasa, ta share kasa, ta share najasa. Annabi ya ce ƙasar baya ta tsarkake najasa farko, kasa ta tsarkake ba sai ta wanke ba, an mata sauƙi. Eh, annabi ce an mata sauƙi zailul mar'a. Annabi ce ku sake shi zira'i guda, zira'i guda suka sake shi kasa. In maka riba lalaci zai lalace a zamanin yanzu kai wani mai karanci hotuna ko hotuna na da, hatta matan hatta duk addini ya iya, duk addini iya mace tana sura addini, hatta kiristanci da hotunan mata na da na turawan suna taya ta riƙe rigar su, rigar su ta kasa da su ma Wannan san hotunan da ko film ta da ko hotunan mata na da ta yi suke su ma kayan mace tana tahiya jan kaya ta mata tana rikewa haka suke ba. Wanda san balabalan su ma a wajen akwai sutura, kuma haramu ne ko an mace ta shiga coci kanta buɗe haramu ne ko yanzu a dokar su mace shiga coci kai buɗe a san sutura. Dole lalace ta tuda kun zamani ga gurin kurin ake talla al'aura, dole kuma lalace yawa cikin al'umma, lalace ya zaiwa cikin al'umma tunda al'aura ga tana a waje, abin da ake boyewa an huɗu ana talla a waje, dole lalace yawa cikin al'umma. Allah ya shirye da mu. Kenan Aisha take cewa ya Rasulullah, maza da mata a wuri guda yanzuru ba'dhum ila ba'd, wasu na kallon wasu. Yace ya Aisha, ya Aisha, al'amaru ashaddu min an yuhimmuhum zalik. Al'amarin na wurin kiyama ya yi ƙarhin wannan abin su kula da wannan abin, ma'ana kulawa da al'aura zurkin wani kowa ta kan shi. Wata ruwa ya ce ya Aisha, al'amaru aham min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin ya yi ƙarin mutum ya kula da dibar wani ya dibi wani, babu wannan. Da kullum mun ya ce da kullum mun zai ci alin yau ne, kowa ta kan shi ba ma mai kula da wani, kowa ta kan shi ya ga da tsira. Menene ma'ana gurlan? Ma'ana ai ghairu maqtuni, ma'ana kenan za su tashi babu sallatu da loba kenan. Sai babu raja, baban kuma hata rishin yanke kamna. Za an ce dan adam mai imani huke bi ne ga mai imani, hukin alkhawf war raja, kan tsoro ya ja ka gaba ɗaya ka sare gaba ɗaya ka zamna, ba tunanin rahama ta Allah, kuma kada rahamar Allah ta ɗauke kuma kamance da azabar Allah. Sai aka ce al-khawf wa raja, misali Allah ake ce dai kan labarin annabawa ya ce wa ya'budunana ragaban wa rahaba wa kanu la khashi'in. Annabawa halin suna bautar Allah, suna kwadai suna tsoro, kwadai da tsoro kenan. Al-khawf wa shi sai ka dai al-khawf ka lokacin ka tsorata, yanzu kaka tsorata shikenan ka gama yawo babu kowa, ka gama yawo ya halaka, a ya kama kuma ba mu arraja. Kina mutum ya ka fatal rahama ta Allah, ka zama to mai fata ta gari, magana kenan. Ya kawo qala Allah ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce, Allah ya ba annabi umarni ka yi kira ya bayina, kuma ce ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim. Na ce akwai tausayawa, kiran ma kanshi akwai tausayawa. Allah ya kira mabannata a matsayin ibadi bayina, kenan Allah bai bar ku ba. Eh, Allah bai barka matsayin bawon shi dan kai lahi. Ya ce ya ibadi, kul ya ibadi bayina. Kuma ya ce alladhina asrafu ala anfusihim, bayina wa'anda suka yi banna suka cuci kansu da kansu wajen saban Allah. To wa'annan bayi Allah ke kira a gaya musu la taqnatu min rahmatillah, ka kuce shikenan an kare, Allah ya gama da ku. A'a, akwai ƙofa ta tuba. Me fa'idar aiko da manzanni? Me fa'idar wa'azi da ake ai da mabannaci ya gyara, wanda ya bar Allah ya komo. Tubu ila tawbatan jami'a, tubu ku komo, ku komo. Amina taba na raja'a, at-tauba arju'u ne ai. Ka ƙetare iyaka, haddodi, dokoki da Allah ya ma ka tsallaka kai, mana taba mana raja'a, ya komo inda Allah ya ce tsaya. Kenan Allah kira yake a dawo. Ga yama bayina waɗanda suka yi ɓanna, kasu yanke ƙamna, la taqnatu min rahmatillah, kasu yanke ƙamna samun rahama ta Allah, domin inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta dukkan laifi inda an tuba. Eh, inda ka tuba kaka ce shikenan kare. Wata ruwa mai isa da ke ce Allah mai girma da yana cewa ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka la ubali. Sunan ruwa Tirmidhi. Ya bayina bawana, inda laihinka ya kai dandar sama akan yawa, sai ka zo ka nemi gafara ta Allah, Allah ya himani. Allah ce zan gafarta maka bawana diyan wallahinka, ba na kula da girman laihin, zan yayi maka. Min Allah kenan. Yace innahu, shi Allah shine al-ghafur kuma ar-rahim. Allah yana yahiya kuma ya rahama. Shine Allah ya gama al-gafara da rahama. Kai ɗaya wannan abin siffa guda biyu ce masu muhimmanci. Allah ka masa nan dan masanin matsayin Allah, sunan Allah, siffan Allah ne. Cewa kai laihi kadai ba a kama ka ba akan shi, amma an tausaya maka, an ci kan kai. To Allah laihi duk laihin da kai eh yayi, kuma bayan ya yahi ya sa ka cikin rahamar shi. Allah ka ce wasu ma ibudullah sayatun hasanatu ko dan rahmat Allah he canza mabanne ta koma lada. Haka Allah ce laka ibudullah sayatun hasanatu kan lahu ghafurur rahim. Allah zai canza bannai ya baka lada ka tuba, su tuba da kai tuba kanta nake da musamman shine gafara ya ga yahe wannan in ba ga butuli ba kinan butuli ne Allah ke kamun azaba. Inda ka komo baka butulce ma Allah ba, Allah zai yi maka. Wa qala ta'ala inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Wannan labarin Musa da Fir'auna ko an mana wahayi cewa azab tana, amma sabanin wanda ya gaskanta ya amsa kira shi bai ciki. Kenan wanda ya ki zawa ne ga Allah ya kareta kuma ya ba da baya game da kiran Allah, shine yake da tabbacin azaba. Amma ko kai inda ka tuba ka komo, Allah zai yi maka. Magana kenan. Wa an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna aljannata haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayat muslim man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Ubayd bin Samit ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida kina ya yarda ya tabbatar da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah wahdahu la sharika lahu, Allah kadai za a bautatawa ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya yarda haka kuma ya yarda wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya yarda Muhammad bawan Allah ne, manzo ne na Allah, ya yarda wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, ya yarda Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa kalimatuhu, kalmar Allah ce alqaha aka jefa ta ga Maryam takun, kuma rumin ruhi ne daga Allah, Allah halicce shi cikin halitta da yake halitta, ruhi ne daga Allah. Wa annal jannata haqq, kuma ka yarda aljanna gaskiya ce, wan nar haqq, ka yarda ita ma wuta gaskiya ne. Duk wanda ya yarda yake da wannan irin wannan imani, adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal, gwargwadon aikin da yake da shi. In da ya samu wannan imanin, to kana da garantan aljanna. In wani abu imanin ya cika gabawa, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, ka yarda da gaske Muhammadu shine bawa Allah, wa anna Muhammadan rasulu, ya yarda Muhammadu manzon Allah ne, harrama Allah alaihi nar. Allah shi nan alƙawarin Allah, in dai hasana kai to kashin harko za a limka ma gida 10, daga nan gwalgwadon niyya ko gwalgwadon matsayin ko imanin Allah kan ƙara ma bawa, amma foninkin harko 10 ne, tashin harko limki 10 ne, daga nan kuma 700 abin da Allah su zuwa abin da Allah ƙara. Amma wannan tashin harko ne baka ƙasa da 10, shi ne ce 10 limki 10 ko sama da haka. Amma rahama ta Allah, wasu muna cikin rahama ta Allah, amma wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mugun aiki mara kyau, fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ita rahama ta Allah bai ƙara maka mugun aiki, daidai wanda ya mugun aiki za a saka mai daidai wannan mugun aikin guda.
Kuma au aghfir, kuma Allah in ya so yayi ya kile mara in ya so yayi maka. Haka Allah ce inna la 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 gafara shirka bi mai ta waghfir ma dun zaka liman sha. Inna la la gafir an shirka bi, shirka ta la bai gafarta ma ya ce wa yaghfir ma dun zalika liman sha, iya gafarta laihin da bai kai shirka ba liman ya sha ga wanda ya so. Wannan shine tsakanin shi da bawa ne, baka ce ani ya yi ni tunda bai shirka da Allah ba ni ya kare, a ce liman ya sha. Wannan wani abu ne Allah ya bar maka shi, abin da ya ga dama zai yi, ko ya kawo maka da laihi ko ya maka azaba, wannan abin ko ya maka gafara, shi dai Allah ya bar abin a wajen tsakanin shi da bawa. Amma shi aka ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ahlu kabira suna cikin mashi'ar Allah. Wannan ce aqida, jigon aqida ta Ahlus sunna jama'a, duk wanda yake kabira ko ma mutuwa iya kabira ko mutuwa iya laihi, kai baka damar ka ce dan wuta ne, baka wannan dama. Duk laihin da yake zaka ce lallahi lahi kaza akwai wa'idi, Allah zai azaba ga mazinaci, har ba da irin azabar mai shan giya, azaba kaza, duk wannan haka ne. Amma wannan aya ita ta hana ka yanke hukunci, don ta iya gafarta ma ko ma ba shirka ga wanda ya so. Shi ce shi mashi ake ta liman sha sai ta ƙarƙashin mashi Allah, duk abin da ba shirka ba, ba ka wurci ba, to baka da maka ce wani dan iya zina ka mazinaci ne, ka ce kun dan wuta ne. Ana ce wani ya mugu mutuwa gaskiya, tabbas wani ya mugu mutuwa, ya mutu iya zina, ya mutu iya shan giya, ya mutu cikin giya, ya mugu mutuwa eh lalle, amma ce dan wuta ne ba naka ba ne. Ko Allah bai yahi mishi ya gama yawo ba naka ba ne. Kura shi yasa aka ce mai laihi naka ka roƙa mai Allah, Allah gafarta mishi. Shi kenan ba. Me zai cutar da kai ka mai addu'a Allah gafarta mishi? Ba wani na Allah ya laihi, ka roƙa Allah, Allah gafarta mishi. In a rayuwa ne, shi ya ce tsakanin bawa, tsakanin mutum da mutum, in a rayuwa ne wane ya laihi, kai matsayin ka da mai imani dan wanka musulmi ya laihi, abinda kake nema a ka roƙa mai hanya zai tuba, Allah ya mishi, Allah ya shirye da shi. Kai musulunci wa ba magana sabo dan wanka musulmi ya sha giya ya zina, kahuri kahuri gangariya mushriki kake mai wa'azi Allah sai ya gane. Tana ga dan wanka musulmi Allah wa kahuri da gangariya shirka take dumu dumu, amma kake mai da'awa ya gane, Allah sai ya zo, Allah shaida shi, kake mai adda ya zo, kake mai kai ta wahala ka shiga da ka shiga nan dan su yi imani. Tana ga mai imani dan wanka haka kamar mutum da ba su gane ya balbalin gargajiya, kamar ɗauke mu baka dawo mu ne, a mu da'awa ce fata miki Allah hudo ku. Wani yake ba shi ke su kamar abin an kasa gida biyu, ga yan gargajiya, ga yan wuta, ga yan aljanna. A ba haka ba ne lamarin ke ciki ba. Wallahi fata muke Allah tsamo su. Mun fahimci hal suna cikin hadari kiran wani Allah, addinin Allah da ka bin wani addinin, ga annabi ya aiko, ga wanda Allah ya aiko shine annabin Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya, shi san shari'a, shi na ta aka mai da'a an samu shari'a, sai suka bar shi, wani ya batar da su, ya ɗauke su kai su daji, yake ba su umarnin dokoki. Kuma imani wannan bata ce, in suka mun suna cikin hadari, shi muke ta wa'azi ku gane bata ne, halaka ce. Ba da mun ɗauki ko ba a dawo ne haka mu shiga wuta, a wallahi baka ba ne ba, muna muku gudun shiga wutar ne wallahi. Amma shi bai mu ku mutu shiga wuta gurin an kare. A fata muke ku gyara, ku komo a tare tare. Ba littafin ba ne ba ko na uwaye mu ko na malaman mu, Qur'ani na Allah ne, sunna ta annabin ce. To ina kenan da gaskiya ake shaidawa kai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, haka kuka shaida gaskiya kuke. Me zai cutar da ku? Me ne ya Ahlus sunna? Ku zo mu bi wannan Qur'anin da sunna ta sallama, mu wadatu da Allah da manzon Allah. Me a cikin namu? Me namu? Me zai cutar da ku idan kun bi Allah da manzon shi? Kuma ce ku bi namu ko na malaman ba, ku bi Allah da manzon shi. Kan wani tsara muku addini, ga wanda ka imani shine manzon Allah. Ba ce shi annabi shehu wani annabi Allah ne a cikin imaninka. Ka shaida annabi ne ko da ba shaida. Annabi ne kadai kai shaida kana da imaninka gaske ne. Ka shaida Allah abin bauta, Muhammad shine manzon Allah. In haka imanin kai da gaske, me rigima da Ahlus sunna? Me suke, me a cikin nasu? Me ɗaya nasu? Kurin a zo ne yan uwa, kurin bari ana ci kuɗin kama ce dan kurin. Duk da kicin nake wa a zo abu Qur'ani sunna ne. Wannan abu ta mu Allah yanda Allah ya ce in dai ibada ce ga wanda Allah ya ko saninta, ba wata sallah da zaka yi ta tashi, ba wani zikiri zaka yi wanda kai nashi, ba da kai na azumi wanda ya nashi. To me yasa baka da to nashi? Kurin shedan ya kai mutane baro su.
To la mu wallahi fata muke ku gane, ku zo mu bauta mu Allah akan hanya guda, inda kurakure mu gyara, amma addini da ka na wani na wani na wani wallahi halaka ce. Allah shirye da mu. Amin. Amin. Wannan kenan muna maganar cewa duk wanda ya zo kenan bawa, muna maganar mashi'a laihi in dai bai kai shirka ba, ba kawa mutum hukunci da dan wuta ne ko Allah bai gafarta mishi. Amma in ya mutu da shirka ne, na annabi ya ce amma duk inda ka huce da kabarin mushriki kahuri, ka ba shi albushi da wuta, dan wuta ne kurin kake shakka in ya mutu da kahurci. Amma wani Allah bai gafarta, mun kanta na ruwaya tabbatata, annabi ke ba labarin ƴan uwa ne guda biyu, shi wannan mabannaci ne je ya saban shi ya koma, shi wannan kuma ya san addini iya mai wa'azi, wani kai tsoron Allah kawa abin da kake iya wa'azi ranar ya gaji cewa wallahi wani abin da kake Allah bai gafarta maka, Allah bai gafarta maka abin da kake, abin da ya kai gaya. Annabi ke ba labari ya ce sai Allah karɓi wannan bayan gaba ɗaya guda biyu zuwa gare shi, sai Allah ya tambaye ya gahur ya tambaye wannan wanda ya ce Allah ya gafarta mani, Allah ya ce a ina na gaya maka, a ina na ce ma ba na gafarta mishi. Allah ya ce kai, Allah bar umarni a kai wannan wuta mai ɗaukar matsayin Allah yawa Allah ba Allah ba Allah bai yawa a da suka yi da Allah wannan kato bara ce ya ma kuma ya ma Allah ƙarya ne. Allah ya ce shi mai wa'azin a kai shi wuta, shi wancan mai Allah ya ce ya gafarta mishi. Shi Allah shi ke abin da gama wanda so ke tun ba shirka bace ba. Allah ya ce ya ba laihin ba, Allah ya gafarta mishi. Nan darasi ne aka karantar da mu, darasi ne kaga cewa ne shikenan kai shi wuta ko an kare, Allah bai yi mishi. A ba naka ba ne, eh ba naka ba ne, ka bar bawa. Shi Allah suke ta aqida Allah suna jama'a, a bar bawa da bawa da ubangijin shi. In shirka ce da an karantar da kai karara, wannan mutane kuran, amma ba shirka ba, kai wa'azin ka galgadin ka, in ya mutu wani ya mugo mutuwa kan kaza, wannan tabbas akwai hakan, ya mutu a mugo mutuwa, ya ce su'ul khatima ko ya su'ul khatima. Amma abin da aka hana mu mu yanki hukunci. Ka je ya cikin wancan bawan wanda Allah gafarta mishi ne, kaga kai ba ga maka ba gafarta mishi ba ko, shine aka ce mu tsaya wurin mu kurin. Allah taimake mu. Yace wa man taqarraba minni shibran, Allah ya ce duk wanda ya kusance ni dan can kuma baya kaɗan, wa man ja bis sayyi'ati, wanda ya zo da mugun aiki, fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya zo da mugun aiki, mugun aiki daidai abin da yayi za a mishi, aw aghfir ko in yayi Allah ce. Wa man taqarraba minni shibran, duk wanda ya kusance ni daidai ɗani guda, taqarrabtu minhu thira'an, ni zan kusance shi zira'i guda. Wa man taqarraba minni thira'an, wanda ya kusance ni zira'i guda, taqarrabtu minhu ba'an, ni zan kusance shi gaba guda. Wa man atani yamshi atatu harwala, wanda ya zo iya tahiya zan zo mai da gaugawa. Wa man laqini bi qurabil ard khati'atan, wanda ya zo mun ya cika ƙasa da laihi, amma la yushrik bi shay'a, amma babu shirka cikin aikin shi, laqituhu bi mithliha maghfira, ni ma zan tunkare shi da daidai aikin shi da yawan gafara da zan gawata mai gaba. In dai baka shirka ba, shi aka ce mutum ko da Allah ka masa dillahi a gidan, in dai ba shirka ya je, ko da mai azabi Allah zai yi mishi bayan sai cikin ceto a taƙaice, bayan an kama shi lahin, eh lalle shi idan wuta ne, amma Allah ya so ya gafarta mishi. Kuma haka ma Allah ya gafarta, domin ba a dawo wuta ko min lahin da kai ba a dawo ma inda baka shirka da Allah ba. Shi na wata ran wata ruwa annabi ke cewa a takhalu janna, aka ce wai asabu ma asabahu, shi ne shiga aljanna ko me ya samu a hanya na matsala, ita ne gidan aljanna an shiga. Nan menene cewa wa man taqarraba minni shibra, nan kaman magana ce ta misalin ya kame shibiran ɗani haka, daga zuwa nan shin ɗani guda, yatsa wannan babba ta ƙarshe zuwa yatsa ta ƙarshe, wannan su aka ce ɗani ya kamu ya ce shibiran. To nan kenan in kai ka kusanta Allah da ɗani guda, shi zai kusanta ka da zira'i guda. Kenan Allah ya kusanta kana yi, Allah ya san ya kusanta ka kace. In ka zo mai ɗani guda, zai kusance ka zira'i guda. In ka zo mishi, ya ce in ka zo mini da zira'i guda, zan zo ma mai ka ba'an gaba guda haka. Wannan gaba guda shine ya ce gaba guda ba'an.
Gaba kenan Allah ya yi kusanta bawa, annabawa kusanta Allah. Allah ƙwarai ya san bawa ya kusance shi. Magana kenan. Yace wa man atani yamshi, wanda ya zo mini da tahiya, ni ataitu harwala, zan zo mai da gudu da gaugawa, harwala kamar tahiya da gaugawa sauƙi. Kina Allah ya yi kusanta ka. Dan nan karan magana ma'ana ce ta kusanta bawa Allah ga bawa. Yace wa man laqiyani bi qurab al-ard, wanda ya zo mini bi qurab al-ard, cikon kasa na khatiya na lahi, amma la yushriku bi shay, bi shirka da ni ba ko ma mi ko kadan ba, laqitu bi mithliha maghfira, ni kuma zan gama da shi, zan gama da gafarata. Rawahu Muslim. Na yake ce maka me ma'anar wannan hadisi? Man taqarraba ilayya bi ta'ati, ma'ana wanda ya kusance ni da mun da'a, kana da'ar ga Allah. Allah ce taqarrabtu ilayhi bi rahmati, zan kusance shi da rahamata. Wa in zada zitu, iya karawa ma zan ƙara kusanta shi. Fa in atani yamshi, in ya zo mun iya tahiya, wa asarau fi da'ati, ya gaugawa cikin da'ata, ataitu har wala, zan zo mai da gawo da sauƙi. Ay sababtu alai rahmatan wa sabaqatu biha wa lam uhawiju ila al-mashi al-kaseer fi al-usul al-maqsud. Yace idan ya zo min da tahiya, zan zuba mai rahama ta zubo yanda bai buƙatar dogon tahiya wajen zawwa cimma burin shi. Me qurabul arad ma'ana shi ne tabidum al-qafi wa yuqalu bi kasriha qirabul arad udum, duka abin da ke ne dai ma'anahu ma yuqaribul ard mil'uha, kusa mun cikan ƙasa. Wallahu a'lam. Ina bayanin sharhin hadisin ne. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala rasul qala جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الموجبتان؟ قال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. رواه مسلم. Abin da kana ruwa ta Jabir yake ba labarin cewa wani balaraban kawai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamu jibatan, wani abu ne guda biyu masu wajabtawa, kowanne iya wajabta wani abu. Yace ga su: man mata la yushrik billahi shay'an, duk wanda ya mutu bai shirka da Allah, tabbas rashin shirka shi da Allah iya da alƙawalin wajibcin zai shiga aljanna, wannan tabbas ne in dai ba shirka. Wa man mata yushrik bihi shay'an, duk kuwa wanda ya mutu yana gama Allah da wani ko ma mene shirka, dakhala nar, an ƙare ya shiga wuta. Magana kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adh radifuhu ala rihan قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرم الله على النار، إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تعثما. Wannan hadisi kamata mun dawo, Allah kai mana ta yau sai mu dasa kan insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.